Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Bani nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatan API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Wata shida.
Eh, na tuna.
To, madalla. Tun a ranar na fara bibiyarta. Washe gari da ta zo sai na kula cewa kamar ba ta da gaskiya. Da ta aje wayanta tana wanke-wanke, a nan ne na ɗau wayan na yi bincike. Sai na gano cewa tana magana da Albashir. Kuma suna waya sosai, Hajiya. A nan na san cewa tabbas an mamaye ki, Hajiya.
Ok to, na ji wannan. Shi kuma an san tambaya na na biyu fa, me yasa baka faɗa min ba?
Hajiya, saboda na ga abubuwa ne sun miki yawa a kai. Ba na so ne in ƙara miki wasu damuwa. In dai har zan iya maganin abin ba sai na faɗa miki ba, Hajiya. Shi sa Hajiya, ƙoƙarin kare ki nake yi. Na ɗau kare ki da baki gudunmawa fiye da komai yanzu mahimmanci a cikin rayuwata.
Saboda me kake duk waɗannan abubuwa?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki. Ya rage ki yarda ko kake yarda, Hajiya. Amma ni na san yadda nake ji a cikin zuciyata. Ina jin soyayyarki a cikin jinina, a cikin jijiyoyina, a cikin ko'ina a jikina. Kuma na yarda da yanayin inda nake jin tafiyarki a cikin al'amuran rayuwata. Ba iya son ki kaɗai nake yi ba, kuma ba iya son ki ba ne kawai ya haifar min wannan matsala, Hajiya. Har da tsoron rasa ki. Domin ina ƙaunan ki, Hajiya. Ina matukan ƙaunan ki, kuma ba yau ya fara ba, tun ranar da na fara ganin ki, Hajiya. Tun a ranar na ji na kamu da son ki. Ban san a yaushe na kamu da matsanancin son ki ba. Ido na duk ya rufe, zuciyata ta karkata, hankali na duk ya tashi. Zara, dan Allah ki so ni. Na san zaki tunanin ba ni da wani dalilin son. Amma Hajiya, kin san inda zuciya take. Tana aiwatar da abubuwa ba tare da shiri ko bin umarnin mai shi ba. Ko zai kai da inda za a iya wulaƙanta shi ne. Hajiya, in za ki taimake ni, ko da rabin inda nake son ki nake so ni, za ki iya? Hajiya, ki yi haƙuri. Na san na harbe ki a inda ya fi ciwo. Amma ba inda na iya ne. Zuciya na ta kasa haƙuri, Hajiya. Dole ne ya sa na amayar da duk abin da yake cikinta. Hajiya, ki yi haƙuri. In zai yi ki so wannan sakaran masoyin naki. Ki ba shi ruwa saboda ya gaji da jin ƙishi. Ƙishi sosai har ya kai da zan faɗi ko in sume ko in haukace ma gaba ɗaya. Hajiya, kin san ke mace ce wanda kowane namijin ƙwarai zai so. Babu abin da baki da shi, Hajiya. Ke kyakkyawa ce, masha Allah. Ga hali, ga ɗabi'u, ga tarbiyya. Ga ki da sanyin hali, baki nufi kowa da sharri ba. Hajiya, idan za ki so ni, na miki alkawari. Zan so ki har ƙarshen rayuwata, Hajiya. Har numfashina na ƙarshe. Zan bauta soyayyarki har sai ran da bana duniya. Zan ja numfashina na ƙarshe duk a cikin soyayyarki, Hajiya. Kin amince za ki iya zama uwa ga 'ya'yana?
To, iyayen soyayya, kun hana ni bacci. Ina son in kwanta in bacci amma babu hali. Me yasa kuke haka ne?
Gwaggo, bari in zan je in kwantar da ke. Mu je ciki, Gwaggo.
Na gode. Sannu. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Bismillahirrahmanirrahim.
So yanzu Gwaggo, sai ki samu ki kwanta ko? Ni ne Gwaggo.
Sannu.
Tabbas mijinki ina son ki. San da yake miki kuma akwai girmamawa. Don haka ina tabbatar miki da cewa kin yi dacen miji. Irin mijin da ake so na girmamawa.
Gogo.
Na'am.
Da dai kin bar wannan maganar saboda ba ita ce take da muhimmanci a yanzu ba. Lafiyar ki tafi komai.
Tabbas Fatima, magana nan tana da muhimmanci. Mijinki ina son ki, ki riƙe shi hannu biyu. So na tsakani da Allah yake miki, ba na yaudara ba. Mata da yawa suna son irinsa ba su samu ba. Ke da aka ce ki riƙe mijinki, an yi laifi?
Amma Goggo, ya aka yi kika san ko da gaske yake? Kila ƙarya yake.
Mun ga jiya, mun ga yau. Mun san soyayyar gaskiya, mun san ta ƙarya. Idanuwa ba sa ƙarya. Abin da yake cikin idon mijinki gaskiya ce tsantsa, ba yaudara. Duk magana da kika ji ya faɗa daga cikin zuciyarsa ne, babu ƙarya. Yana son ki tsantsar soyayya, babu yaudara. Kar ki sa girman kai a zuciyarki, ki so shi, domin so ike miki na haƙiƙa, babu yaudara a tsakani.
Hajara! Kinga, magana na zo mai da ke ta ƙarshe. Ki buɗe kunnuwanki, ki fahimce ni, kuma dole ki yarda.
Malam, Allah sa dai ba wani laifin na yi ba.
Oho, ko ki ɗauke ta laifi, ko kar ki ɗauka maganar laifi, ko ki ɗauke ta da zafi, ko ki ɗauke ta ruwan sanyi, wannan kuma ke kika jiyo. Tambayar ki nake. Wake dan Allah, me yasa kika ɗaure wa yarinyar nan gindi take fita da yaron nan La'ilu? Wallahi na tabbata in ba da goyon bayan ki ba, abun da nake yarinyar nan ba za ta yi wani abun ba. Me yasa ba ke jin magana?
Haba malam, me yasa kai kullum faɗa faɗa faɗa? Ya kamata ka sa zuciyarka ruwan sanyi. Ba fa wanda ya wuce kaddararsa, kowane mutum fa yana tare da kaddararsa.
Oho, wannan kuma ke ta shafa. Ni dai na faɗa miki matsayata kuma na jajjada miki ita. Babu ni babu sassauta tsakanin da wannan yarinyar. Saboda haka yanzu ko ki bi ko kada Allah ya sa ki bi, duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki. Ki ji na faɗa miki.
Insha Allah ma alkhairi ne zai biyo ba in Allah ya yarda. Oh Allah mai iko ne asu kullum malam tashin hankali.
Ni a gani na wannan ba abin mamaki ba ne, saboda idan na yarda da maganan da Hausawa suke cewa, da sai in ce wannan shi ake kira ɗan baiwa.
Babu wannan magana. Ni zuciyata ta fi karkata akan cewa akwai abin da yake boyewa.
Kamar me kenan?
Ki dubi irin turancin da ya yi, sannan kuma ki dubi yadda ya amsa questions and topic da 'yan masters. Kuma ke ma kin ce ga irin mutanen da kika gan shi tare da su. Bugu da ƙari kuma ya gano plans ɗin su Kulum da Kawu. Which ba na tunanin mutumin da ke da irin wannan lissafin bai kamata mu janyo shi jikinmu ba.
Haka ne. Amma abin da nake so ki gane shi ne abin da ya sa tun farko ban ɗauki mataki a kan shi ba, kuma sannan ke ma ban baki shawaran ki ɗauka da hannunki ba. Saboda gani nai abin da ya yi abin burgewa ne. Ɗahiru ya kamata a ce a yaba masa saboda duk abin da ya yi ne saboda ke. Ya yi ne don ya kare mutuncinki da darajanki. Ko turancin da ya yi, ya yi ne don ke, ba don kowa ba.
Haka ne. Amma abin da ya fi damuna shine yawan tunanin da nake yi a kansa.
Kin sa abin a ranki ne, amma ya kamata a ce ki cire shi gaskiya.
Wai kan tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Akan maganan ne da kai ɗazu.
Kina so ki san cewa ko na ga gwaggwace ta ne lokacin da na faɗe su, ko kaman ke ni ma ban ganta ba?
Eh, haka ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sis. Sai yanzu. I was expecting you since morning.
And here I am.
Let me guess. Na san dama sai kin giya gurin Laila.
Ke da kika sani. Ai wannan daily activities sai nake.
Sannan da zuwa.
Sannan ango. Ka san wani abu? Ya kamata in baka wani sirrin da zaka iya riƙe wannan sister tawa da shi. Ni kaɗai na san sirrin.
Amma zan so in ji wannan sirrin kuwa.
Ka bari to zan gaya maka. So how far, sis?
Fine. Gogo ba ta da lafiya.
Rashin lafiya kuma? Me same ta?
Long story.
Gogo akwai matsala da yawa. Bari in ganta.
Gaskiya duba ta.
To ina jin ka.
Ashe dai idon ki biyu, gwaggo.
Ido na biyu.
Hajiya gwaggo, ikon Allah, sannu gwaggo.
Sannu ka dai.
Ya jikin naki?
A jiki alhamdulillah.
Yanzu gwaggo shine kika zo gidan mutane kika lanjare musu kin kasa tafiya ko?
To, gashi nan dai kin mun baki. Gobe in Allah ya yarda da sassafe zan haɗa ina ina in tafi.
Ha, ban gane ba, kin gaji da cin kifin gwangwanin da duk wasu abubuwan jin daɗin?
To, ni dai gobe zan tattara ina ina. In an jima kaɗan ma da ne sallar azahar sai in kulle su sai in tafiya ta.
Gaskiya dai kin yi sauran tafiya, ca kika fa ba yanzu zaki tafi gwaggo.
Ke ja'ira, na fa san daɗin tafiya ta kike ji. Ba ke kika yi mun baki ba ma?
Kin gani fa gwaggo, duk abin da na miki da wasa nake miki, Allah ya baki haƙuri.
A duk sanda mutum bai kyautata maka ba, kafin ka yanke masa hukunci, sai ka dakata, ka saurari zuciyarka. Dole ne zamanka da mutum akwai ta inda ya taɓa kyautata maka ta hanyoyi masu yawa. Sannan kuma a zamana da ke, baki taɓa saɓa min ba, kina yi min biyayya daidai gwargwado. Ban taɓa kama ki da komai na laifi ba. Don haka, na yafe miki.
Da gaske Hajiya? Kai amma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ki da gidan aljanna.
Amin. Amma ina da sharaɗi guda. Daga yau, duk sanda wani abu ya faru, Kulu, duk sanda wani abu ya faru, kar da ki sake ɓoye mun ko da menene. Ki tabbatar kin faɗa min, kar ki ƙara ɓoye mun komai. Kulu, ko menene shi, kar da ki shakkan tunkara ta ki gaya min. Kar da ki sake ɓoye mun komai.
Insha Allah Hajiya, na yi miki alƙawari ba zan sake ɓoye miki komai ba, kuma ba za a sake haɗa baki da ni a cutar da ke ba.
Hakan yayi. Za ki iya koma position ɗinki. Ya ka kwanta a ƙasa? Idan gwaggo ta shigo fa?
Ai ba matsala ba ne Hajiya. Ai sai mu kulle ƙofa, ba za ta iya shigowa.
Bari ma ki gani.
Shikenan. Ya jikin gwaggo?
Da sauƙi. Dan ma Allah ya sa ta kwanta da wuri yau, amma any moment za ta iya tashi.
To, amma ta tashi dai, mu dai mun riga mun kulle ƙofa, Hajiya. Kwanta kawai ki baccin ki. Ba za ta iya shigowa ba. Hajiya, lafiya?
Ba komai.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta ƙare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Sanu, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Lalle abokina kai da can amarya.
Tabbas ni ne zan gaya ma wannan yau, musamman da na ga lallan hannunta ya ɗau hankalina.
Wannan aikin lallan Habibi na ainihi kenan.
Habibi na ainihi kuma?
Kwarai kuwa. Habibi Con Mehendi ko Habibi Henna Paste su ne na ainihi. A lura sosai, daga ƙarshen kalmar Habibi akwai harafin Y, sannan kuma yana da NAFDAC number A2100811. Idan ba haka ba ne, to ba na ainihin ba ne. Habibi Herbal Henna Colocon.
Domin yin odar shi, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Waye? Waye?
Ni ce.
Goggo.
Na'am. Zuwa ne mu sallama zan tafi.
Goggo, me ya faru?
Ba komai.
Amma da sassafen nan da kin bari ko zuwa anjima, idan ma likita ya zo sai ya duba ki, tunda jikin naki ba ƙarfi.
A'a, Alhamdulillah, ni na samu lafiya. Tashi mijin naki ku zo ku tattani a falo, ina neman mai sallama.
Ka ji me ta ce ko? Ka ji me ta ce ko? Ka za ka fara shiga ko in shiga?
Gaskiya abin da ya sa na kirawo ku, magana ce a bakina, ni kuma ba zan tafi da alhakinku ba, shi yasa na ce ku zo. Ni dattijuwa ce, na kai gangara. In ban yi abin da zan kusanci Ubangiji ba, ai ba zan yi abin da zan nisance shi ba. Ba ziyara ce ta kawo ni gidan nan ba, leƙen asiri na zo.
A Goggo, wannan maganar naki kina ƙara samu ne a cikin duhu.
Wayanda suka sa ni aikin na kowa ne da matarsa a tuni. Su ne suka turo ni suka ce in sa ido a gurinku. Amma kuma ni da na zo ban ga komai ba, ban ga kowa ba, abin da kuka yi. Ban da ƙaunata ma da kuke yi, kun ɗauke ni tamfar mahaifiyarku, ba abin da ba ku yi. Sa ba zan iya tafiya ban gaya muku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo.
Ina so kuma ku yafe mu wanda ne muku. Ku yafe mu.
Goggo, ki bar kukan nan. Mu mun yafe miki kuma komai ya wuce.
Na gode, na gode. Allah ya muku albarka. Allah sa ku gama da duniya lafiya. Duk abin da ake so in yi na yi, amma ni ban ga komai ba. Kun mutunta ni, kun daraja ni. Ba abin da ba ku yi min ba na rayuwa.
Ita dama ai rayuwar sai da zargi. Kuma ai yanzu ma ya kamata a ce an yanke zargi. Muna dai fatan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ni dai tun da ban ga komai ba, zan tafi. Su kowa kuma dole su haƙura su bar wa Allah yinsa.
Goggo, yanzu dai kawai ki mana addu'a. Yau muna so mu je Kaduna.
To, Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya kai ku lafiya. Ubangiji Allah ya tsare inda kuka tafi lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya.
Sannu Goggo.
Ba komai. Godiya nake daɗe muku. Godiya nake daɗe muku.
Kana ina?
Ina Kaduna.
Okay. Ina fatan dai an gama shirin yanzu ko?
Komai ya kammala. Yanzu haka na ƙofar gidanku na Kaduna.
Okay, that's good. Okay. To sai mun iso kenan yanzu.
Allah ya iso da ku lafiya.
Ni abin da na gani, idona ya gane min tsantsar soyayya da ƙaunar juna da ladabi da biyayya duk na gani suna son junansu.
Wato kina nufin kenan babu wani abin da kika lura da shi na rashin gaskiya wanda yake zai taimake mu?
Babu abin da na gani. Sai tsantsar soyayya da biyayya da mutunta juna.
Kina nufin komai tare suke yi? Har ɗaki ɗaya ma tare suke kwana?
Sosai. Cikin dare nake tashi in lallaɓa in lallaɓa in shiga har ɗakin in je in same su tare.
Kuma in ga abin da nake buƙatar gani kuma na gani. Don haka na kowa, alƙawarin da muka yi da kai a yau zai fara tashi. Wajibi ne ka kirawo Zara gidan nan da ita da mijinta. Ka karɓi auren nan nasa hannu biyu ko kuma ka taka ka je har gidansu.
Ba za mu taɓa yadda mu saki maciji a ciyawa ba.
Abin da nake fata, zumunci ya zo, ahali ya haɗu.
Kai, a gaskiya ban gamsu ba. Akwai sauran bincike da ya kamata ne. Da har na gano shakku da nake yi na zaƙulo su.
Abun har ya kai haka na kowa, to na lura da cewa hassada kuke wa Zara'u da baƙin ciki da kushi. Kuma ba za ku taɓa nasara ba har abada.
Haka kike gani?
Haka na gani kuma na faɗa.
To ina son ki ɗan jinkirta har na kwanaki. Ki ga abin da zai kasance. In ban da ke ba, Jita. Ai ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Akwai rashin gaskiya mai yawa tattare da wannan auren.
Ka bani kunya na kowa. Matuƙar ka ƙi karɓar auren Zara'u, to babu ni babu kai har abadan abadina har duniya ta naɗe. Ko hanya kan mu haɗa da kai. Kaga tafiya ta.
Ina kallon wannan cittin na da mutunci, ashe kuma ba matar arziki ba ce?
Ranki ya daɗe, sai nake ganin tafiyar nan gwara kawai mu yi tafiyar mu daban, shi ma Ɗahiru ya tasa daban, kamar hakan zai fi.
Ina so in sanya idanuwa ne sosai a kansa. Shi yasa nake son mu kai shi gida, bayan mun sauke shi sai mu mu tafi inda za mu je.
Hakan ma da kika yayi daidai, wannan tunani ne mai kyau. Akwai mutum huɗu da za mu tafi tare da su. Suna waje suna jiran mu a motan kamfani. Za mu tafi tare da su.
Su ma ina son ki sa idanuwa sosai a kansu saboda ban yarda da su ba. Don su ma ba abin yarda ba ne.
To shikenan, ba damuwa insha Allah, ranki ya daɗe.
Hakan ma ya kamata a yi.
Sannan ku hajiya. Ku yi haƙuri, na san za ku ce kuna ta jira na ko na bar ku.
Ba damuwa.
Amma yau da fatan ni zan yi tuƙi amma.
A'a, ni zan yi tuƙi. Za ku zauna a baya da kai da Zara. Kawai ku ci gaba da firanku, ni zan kai ku.
To, wako. Da hajiya, gaskiya kin yi kyau sosai yau. Na tabbata mutanen wajen taron duk za su firgita in sun ganki.
Ai ba da kayan zan shiga ba. Dole in yi wanka in sauya kafin in je. Ka tashi mu tafi.
In taho?
Tsaya.
Wai daga ta tsayawa kai?
Na ɗauka abu zan ɗauko hajiya, ban san. Sannan ku.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sanda zuwa ina.
Yawwa, sannu.
Ina kwana?
A'a, zauna mana.
Ke ce a gidan namu yanzu? Ina yanzu fa nake cewa idan na gama abubuwan cikin gidan zan je gidan naku.
Don haka ai na zo domin in hana ki zuwa gida ganin Lailu.
Ki hana ni zuwa kuma Umma, me ya faru?
Saboda mai gida ya sha alwashi duk ranar da kika kuma zuwa gida a bakin igiyar aure na. Ina so ki taimake ni ki taya ni riƙon igiyar aure na ɗaya da ta rage don Allah. Domin lokacin da mutane suka guje ki suke ganin ki da mummunar ƙaddara da ta faɗa wa Lelu, ban taɓa ganin baƙin ki ba.
Ban taɓa kuma canja miki a cikin fuskata ba.
Umma, wannan wani irin baƙin labari ne wannan kika zo min da shi?
Kin san ba kowa ke da ƙarfin imani da ya fahimci haka ba. Ni na san Allah, na san ƙaddara. Dan Allah kar ki zama sanadiyar da samun baƙin cikin da zai daɗe a cikin rayuwata ina jin sa. Ki taimaka min.
So ake a raba ni da ganin masoyina Lailu. So ake a yi min katanga da ganin sa.
Ki yi haƙuri.
Shikenan inna. Yanzu shikenan ke ma inna kin yadda a hana ni ganin Lailu.
Ki yi haƙuri. Ba haka nake nufi ba. Kar ki zama sanadiyar rushewa farin ciki na. Ki zama sanadiyar karewa aure na guda ɗaya. A matsayina na yanzu abin kunya ne a ce aure na ya mutu. Ki taimaki rayuwata. Kar mu biya son zuciyarmu. Mu rasa zumuncin da ya rage mana. Na san kaddara mai kyau kuma na san Allah. Ba duk mutum ne ya yarda da kaddara da ta same shi ba. Ki taimaka min. Na san kina son Lailu. Shi yasa nake ƙaunar ki. Ban taɓa ganin ɓacin ranki a zuciyata ba. Kullum ƙaunar ki nake saboda son da kike wa ɗana.
Inna, dan Allah ko so ɗaya ne ki bari na gan shi.
Yi haƙuri. Abin da nake so da ke, dan Allah ki mishi addu'a. Na gode kuma da irin son da kike wa ɗana. Allah saka miki da alkhairi.
Inna, dan Allah ina neman wata alfarma a gurinki.
Ina jin ki.
Duk lokacin da kika ji labarin mutuwata, ko da ke ba za ki zo ba, dan Allah ki bari Laili ya zo kan gawata. Mu gana da shi, ya min ganawa ta ƙarshe irin wanda kowane masoyi yake buƙata daga gurin masoyinsa. Dan Allah dan Annabi inna ki bar shi, sannan kuma kada ku ɓoye mishi kowane labari akan abin da ya same shi. Ku faɗa mishi, ku ce mishi ni ce sila, ko da ku hakan zai sa ya la'anci gawata. Don Allah kada ku ɓoye mishi, ku gaya mishi.
Na faɗa na zurma tarkon soyayyarka. Tausayinka, tunaninka, gashi na jin kishinka. So bai duba mulki ko talauci, kana da kirki da halin mutunci.
Dadi, mutumiyar da sauran wakilan kamfani ana kan hanya yanzu.
Da kyau. Na gama tsara komai. Ba nasara za ta samu ba a wannan taron.
A gaskiya da dama ya kamata wannan lokacin dole sai ta karɓi faɗuwa ko tana so ko ba ta so. Kuma ni ba ma wannan ya fi damuna ba. Yanzu a ce ta zaman gwagwaci ta a gidan nan ta kasa gano komai, ta kasa gano abin da ke tafiya a cikin gidan. Duk kwakwafarta duk sa idanta amma duk bai amfani ba, ta kasa gane komai.
Na fi tunanin Zara ce ta gano sitta ta zo ne ta sa musu ido. Shi yasa suka tattoshe komai, kowane ƙofa, domin kar a gane su. To amma ina jin da akwai abin da Zara take ɓoyewa. Tabbas.
Haka ne? To bari in kira Ayuba, ai shi ma yana Kaduna. Shi in na kira shi komai ma zai iya sito. Hello Ayuba.
Tun da na dawo da wannan hoton nan, ban ga wanda ya san ma Ɗahir ba har yanzu.
To Ayuba, a sake dagewa, a ƙara dagewa, kuma ya kamata ma ka nemi mutum biyu wanda za su taya ka yin wannan aikin. So muke abin nan cikin natsuwa kuma yadda ya dace.
Ok, ba matsala insha Allah.
To shikenan, zan tura ma, ba damuwa.
To godiya nake, yau godiya nake.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Dukkan rayuwa tana ɗauke da ƙalubale. Ki rungumi ƙaddararki kamar yadda ta riske ki. Ki haƙuri, ya isa, ya isa.
Umma, ba zan iya ba. Ba zan iya ɗaukan wannan ƙaddarar ba. Wallahi ba zan iya jure rashin Lailu ba.
Lokaci tafiya yake yi. Ba wanda zai taɓa jiranki har sai kin shirya. Ya kamata ki ƙyale musu ɗansu tunda ahalinsu ba sa ƙaunar ki. Ko da aure ne za a iya raba shi, balantana soyayya.
Umma, Umma, wallahi ba zan iya ba. Umma, mantawa da shi yana nufin juya mishi baya. Juya mishi baya kuma yana nufin cin amana. Umma, na riga na ɗauki alƙawarin cewa ba zan taɓa gujewa ba. Na riga na ɗauki alƙawarin cewa ba zan taɓa mantawa da shi ba, Umma. Ta ya zan fara wannan abu? Wallahi Umma, zuciyata bugawa take yi, ƙirjina ciwo yake yi. A yanzu ina iya jurewa, amma an jima kaɗan ba lallai ne in iya jurewa ba, Umma. Shin duniya ce a kaina ko kuma zunubin mutanen cikinta? Umma, na shiga uku.
Ki haƙuri, ki daina wannan magana. Ki daina faɗar wannan kalmar.
Wallahi Umma, wannan ƙaddarar ta min nauyi. Ba zan iya ba.
Al'umma na buƙatar wata hanya mafi sauƙi da za ta dinga warware musu matsalolin da ke damunsu gida da waje ta hanyar wayoyinsu na hannu.
Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare, Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Alhaji, kai ma shawari ne baka ji. Na ce ka sauke manhajar
Aljazir Data.
In sauke in yi mai da shi?
Alhaji, wutan da kake magana ya ɗauke. A cikin application nan za a biya kuɗin wutan nan cikin sauƙi. Sannan Star Times ma da kake magana yanzu kana kallo ya ɗauke. Shi ma ta ciki za a biya cikin sauƙi. Sa'an nan kuma suna da data mai inganci ga sauƙi.
To a ina zan samu?
Alhaji, ai wannan mai sauƙi ne, ka ɗauki wayarka na hannu ka shiga cikin Play Store na wayarka.
Ka yi sacin Aljazir Data.
Ka sauke ka yi rijista cikin sauƙi.
Aljazir Data manhaja ce da zaka samu data mai sauƙi, araha kamar kyauta. Zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka iya recharging cable ɗinka kamar DSTV, GoTV da StarTimes, sannan zaka samu katin kira. Garzaya Play Store ko App Store ka sauke naka domin cin moriyar wannan manhaja ta Aljazir Data.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Babu ɗan Audu, ba goshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
Hankali ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne nan da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida mafi mishkila.
Uwar gida.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan. Ka kasa tura kuɗin nan. Kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Mu ne farko ba na biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare. Sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ka bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Ga Alrahuz.
Alrahuz Data.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin bukatunku.
Kin kiɗa me Wallahi.
Za ka buɗe.
Ɗai nan zan tatike.
Wallahi ka Kai.
Kai, kai, aradu Allah, kai, kai. Kai, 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 sannu.
Ɗahiru.
Mun same ku lafiya.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Kabar Hajiya.
Sannu da zuwa.
Ko hanya ba ta muku wahala. Kayyo Allah. Kai, Sannu.
Kun zo lafiya?
Lafiya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu ku.
Sannu Hajiya. Sannu kin ji.
Yawa.
To shigo ciki mana, ku zo ku ɗan sha ruwa da abinci.
A dama mun kawo shi ne, su mu za mu koma da muna da abu mai muhimmanci. Gobe zan dawo in ɗauke ka.
To ki kula da kanki. Ko in taka miki?
A ta ba.
To sai kun dawo.
Yo, maso ya na bai ta ne. Yanzu ke da ta ce za ta ci abincin nan, ya zaki?
Wallahi tallahi samu mata fara da mai zan yi.
A idan zaki samu fara da mai?
A kai.
Nan gidan akwai abincin?
Sai kai kuma.
Na? Saboda kun san yar gayu ce ko? To wallahi wata rana dan gayun cikin fafake ki yazo ce kuma ya zami.
Cin abinci a gidan mutane. Sai dai a hotel.
Wallahi amma ta jira.
Yaya?
Ya aka.
Ka kullo ta?
Mun gode, mun gode
Ba damuwa. Ba damuwa.
Dan da zuwa Dahiru. Ba su shi kenci har da kai yanzu ana.
Ai sunanka ne. Gaskiya na ji daɗin ganin ka.
Baba wa sannu, mun gode.
Sannu da ƙoƙari.
Kai, sannu ku da ƙoƙari.
Kun yi ƙoƙari sosai.
Duk lokacin da irin aiki ya samu irin wannan, a zo nan muke zaman banza, ku ɗauke mu kai ko ina ne. Za mu yi aikin nan.
Ya yi kyau.
Wallahi babu matsala, ai mu ne mu ma da godiya. Haba, mu da aka kawo mana harka muna zaune, muka kuma yi amfani, muka ci kuma amfanin kuɗin, muna godiya. Allah ya saka da alheri domin an mana biya mai maiƙo.
Kuma muna nan muna jira duk lokacin da irin wannan ta taso, ko a ina ne, a yi kiran mu, za mu ba da gudunmawa.
Ya kamata mu wuce ko? Na san Daddy yana jira.
Gaskiya ne.
To bari mu wuce.
To mun gode.
Ai kuma wucewar zani.
Tunda ba gidan ubanmu ba ne ba.
Wallahi
Za ku iya kuɗin tsahi ta.
Baya ba Ina.
Ga muna yin. To mu gaira gida.
Baya ba Baya ba ta da kaɗan.
Kai zo mu karasa. Ba ta da kaɗan. Zo mu karasa lissafin.
Wai mu karasa ina? Gidan ubana ne?
A'a.
Ki je.
Ban gane gidan babanka Ka zo mu karasa lissafi.
Me zan miki? An ba zan karasa lissafi.
A wallahi Idan ban tona maka asiri ba yanzu, Allah ya tsira albarka.
Nan za a yi ta da Allah. Mu tona.
Ai abubuwan ne dai sai a hankali, musamman harkar kamfanin nan, yanzu na kasa gane wasu abubuwa.
To, a gode wa dai Allah.
To shine abun godiya. Alhamdulillah, kullum ai. Alaikum salam.
A'a. Amin alaikum salam.
Malam Samir kenan.
Hajiya.
Kaga inda ka canja?
A'a Hajiya, zolaya da kike.
A'a, wani irin zolaya? Sai dai in bana a son in faɗi gaskiya.
Na ƙi, ni na ƙi ki gaskiya, Hajiya.
Kwana 40 baka gidan nan? Taɓe.
To mun sami ku lafiya.
To lafiya lau, kuna nan kalau ko?
A lafiya kalau.
To madalla.
Sani sani.
Ka san wani abu? Ai na shirya maka ƙayataccen abinci idan ka gama.
A'a lallai na yadda ni dan gata ne a wajen ki, Hajiya.
Ai ni na aika na ce ya zo na so za mu tattauna wasu magana.
Au. To ka ce kiran Alhaji ne kenan. Da ba zan ganka ba. To bari in shiga ciki. A tashi lafiya.
Yau. Gode Hajiya.
Samir, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ka je ka samu sabuwar rayuwa ko? Ya za yi. Such is nature. To abin da sa na aika ka zo, ka san ya kamata a ce yanzu harkokin kamfanin nan kusan ka fara koya abubuwa kuma kai taking over dai thereafter. Ka gane? For now akwai sister companies da suka nuna interest, suna so waɗansu mai collaborating, wasu partnership, to amma dai ina nan na ɗan underground researches ɗina. Akwai abubuwa da kamar basically kamar guda uku. Ga turnover na company, ko ba ka ba? Ga activities ɗinsa, ga basic capital ɗinsa da shauransu. Yawwa, to maybe the profile. To shine na ce bari dai na kirawo ka so that we discuss it. That's number one. Number two, na zaɓi kamfanoni guda shida daga cikinsu.
Oh, wow.
Eh, so ina so mu screening mu zaɓi guda ɗaya. So lokacin da za mu tattauna da su individually, kowane kamfani, ina son ka zama around. Ka gane? Wannan shine zai sa ka fara koyan harkokin kasuwanci. Kuma dai a the end of the day dai kai ne magajina. Right? Yawwa, to shine kawai.
Yes, na fahimce ka, Dad, and gaskiya I think it's a great idea. Na goyi bayan wannan babban al'amari gaskiya. Zai ƙara bunƙasa kamfaninmu kuma ya ƙara martabarsa a cikin idon mutane.
Eh, to shi kenan, haka nake so na ji.
Gaskiya ina godiya da Allah ya bani mahaifi irin ka, Dad. Ba ƙaramar nasara ne ba samun ka a rayuwata. Na alfahari da kai, namijin goro.
Ya ciwon kan nan, ya ɗan daina a yanzu ko?
Dad, Dad.
To madalla.
Tunanin me kike yi har yanzu a nan?
Gaskiya kike son faɗa miki?
Ai daman gaskiyan nake so ki faɗa. Don na fi buƙatar ta.
Ina tunanin Ɗahir ne. Me yake yi? Yaya yake? Abu mai muhimmancin da ya ce zai kawo shi Kaduna ya cin masa ko kuma bai cin masa ba?
Sai gashi kuma girman kanki da nuna isanki da iko bai sa kin karɓi namban shi ba.
Kin ma kin san ko da ina da nambansa ba zan taɓa kiransa ba. Ai sai raina yi.
Okay. Bai isa ki kira shi ba, amma kuma ya isa ki tunanin shi. Amma me hakan yake nufi?
Shi kuma wannan murmushin da kike yi fa?
Ba komai. Kawai dai abin da na sani, idan ka ga mutum yana irin wa'innan abin, to gaskiya zai yi wahala.
Ki bar wannan magana, ki bar wannan wasan, ba na so.
Wallahi, seriously.
Gaskiya na yi matuƙar yaba maka a bisa namijin ƙoƙarin da ka yi a wannan kwana 40 ɗin da aka samu.
Ta haka ma ba ya komai ba tukuna baba. Da sauran watanni 4 a nan gaba.
Ka ce da sauran rina a kaba. Amma ka san abin da yake kulle min kai, ko in ce yake bani mamaki? Yadda ka jingine maganar neman matar aurenka a gefe, ka tsaya akan aikin Zahra ita kadai.
Babawo, wai sau nawa za mu yi magana da kai? Na faɗa ma wannan aikin yana da haɗi da cikar burina. Yau zan faɗa maka maganar gaskiya tunda ka takura ka ƙyale maganar.
Yawwa, to ni wannan ita ce bukatata. In dai ka haka, to ni ka sallame ni.
Babawo, tunda na fara ganin Zara, tun a lokacin na je a cikin raina ta yi irin kalan mace da nake so na aura. Shi sa ma na amince da aikin da ta zo da shi.
An ɗauki hanya.
A matsayin gwajin sa'a ta ko wataƙila za mu dace. Da na fara rayuwa da ita kuma, a nan na fara observing ɗin hankalinta da ɗabi'unta da kyawawan halayenta, duk suna birge ni. Shi ya ƙara jan ra'ayina ma a kanta sosai, baba. I guess all I'm trying to say is zuciyata ta faɗa, ta kamu da santa sosai, baba. Ina jin motsinta a cikin jini na.
In ce abin nema ya samu. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai, kuma na ji daɗin wannan maganar.
Kar ka yi farin ciki tukunna. Ka tsaya in so dosa soyayya ta a cikin zuciyarta tukun. Idan har ta amince ni ma tana sona, tana da damar nuna farin ciki.
Ta baka san wani abu ba. Insha Allahu ma za ta amince. Ni na da yaƙin za ta amince insha Allah.
Gaskiya baba, babu shakka na kamu da santa sosai. Matsanancin so. Ina ƙaunarta kuma. Nagartacciyar ƙauna. Na riga na faɗa tarkon soyayyarta. Ba za ka gane ba ne. Kowane lokaci tunaninta nake, ko kewarta nake kowane lokaci.
Wannan gaskiya ne. Ai tunda na san gwagwarmayar da aka yi, na fahimce ka sosai. Wanda yana cikin tsarin Ubangiji. Shi yake yin yadda ya so lokacin da ya so. Ashe a nan ɓangaren matar take.
Insha Allah.
From the reigning director, Dan Hausa.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi.
Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya Shantali shege tsada ne gare ta. Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Saufi abin da ya dace.
Barki mu ma abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda, ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau, ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka kware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Za ki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram Heart Stitches 77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi
Unique Fabric Empire.
Kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super, applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama, amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
Na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida aurena,
Aurena, aurena, aurena, wata shida ne ma na
kina iya kallo na da mijinki a duk kullum.
Wata shida aurena,
Wata shida ni ma na.
Kana iya kallo na da idon ka baby na. Eh, a wata shida tufu-tufu kai nake hari, inda na zabura sai ƙaunar ka ta sabari. Ka riƙe ni da hannu biyu ka zare mini, ka yi addu'a ka dace da kai mini. A wata shida.
Ni wankan ki yana mini yan mata.
A wata shida.
Ni dai kanki nake gini yan mata.
A wata shida.
Ni dai san ki yake taɓa komai na.
A wata shida.
Wayyo ba na